Mata su fito suna sai ma'aiki ga can yan maza gefe.
Ni ma ya bani mamaki, kamar mata su ce sai ma'aiki, wai ga 'yan maza gefe. Ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki, ga can 'yan maza gefe.
Subhanallahi, sarki ya tabbata gun kakali kalkalki, ya wanda ya kaki komai cikin ikonka da baka shariki. Allahu Ubangiji, ƙara ban damar ka na fidda wani aiki in za ya faranta ran shugaban da ya zarce dukkanin kirki. Ya Rabbu Ubangiji, kai salatin nan da ya zarce mamaki kun mai kyawun sufa wanda shi ɗaya take saka jin shauki. Wannan da akan ne kai ashar kuma kai da marar fita yaƙi, baka abuwa ga mai ja da shi mai sansa kake da ɗawamaki. Idan ga 'yan gida ai agola kawai kuma taku ta kare, ana maganar gidan ɗa kowa na tafa ya zamo zaure. Batuna ni akan sai ya dace mai zanyo da karere, ta ba da gudunmawa kun ma'aiki duk wahalar ta jure. Ni dai a iya sani na ma'aiki shi karke matserarka, don kai ɗamara akan kare annabi sai da na maji tsoronka. Kace sai dai su tsire ka ko su kashe ka kan habibinka, maulaya na jambulo kabuwa ya da annabi dole sabarka. Baranai sallama gun fitaccen nan da ya zo cikin sallah. Assalamu alaika sirrin magagi kana she cikin Allah. Assalamu alaika babban jakada mai kamshi cikin raula. Na zo ni gaban ka ya sayi da lakaram kai ke ciran matsala.
Ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki, ga can 'yan maza gefe.
Wani kishi ne yake ci a raina na rasa yadda zan furta, wai mace ne ke faɗin tuntunin tabbaiwa Habibu komanta. Ta ba da jiki da ruhinta ko gezo kuma har da 'ya'yanta. Ta ja mara ta ce ba gudu kuma ba mai ja da gwaninta. An je yaƙi aka kashe ‘ya'yanta farin cikin ranta, aka ƙara faɗa mata an kashe miki yayanki gun karambata. Nan take ya ƙara ce har mijinki da shi babun ya rifta, ta ce ba shi ya damen ba yaya ma'aiki ku duba manufarta.
Ni ma ya bani mamaki, kamar mata su ce sai ma'aiki, wai ga 'yan maza gefe.
Burinta kawai farantawa annabi ko da za ta rasa ranta, ta nema a bata dama ta kalli fiyayye mai cikar tuta. Ta ce na zo na gaishe ka domin kai na fi so a bulbunta, ta ce in dai kana lafiya zan samu a kura algaita. To abokai kun ji dai yadda mata ke wa Habibu sarkinmu, in ma ba ku tunani a kansa kusan shi ne bagatanmu. Ko da ma za a cutar da mu shi ne ya tsaya a bayanmu, shi ne mai ba mu koren kiyama za ya hana a kyare mu.
Ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki, ga can 'yan maza gefe.
Gaskiya ne dan halak shi yake iya baiwa Habibu gomansa, mai kishi shi yake furta annabi ko a gaban makiyansa. Da na ga abun da mata suka yi a cikin mu wasu musan gasa, kai mata ko ku ne mazajen masu tafiyar shiga nesa. Kamata yayi mazaje mu ƙara shiri don kar su gano mu, dan billahi ladi sun tsaya ba sa uzuri akan namu. An sari waɗansu an gallaza waɗansu akan habibinmu, in dai ba lusare ne ba mu ba mu tashi mu kare manzonmu.
Ni ma ya bani mamaki, kamar mata su ce sai ma'aiki, wai ga 'yan maza gefe.
Zancen wani sanyi sanyi kan annabi wannan duka ƙarya ne, a ce lamarin ma'aiki waɗansu ba za su ba sai da suwa ne. Ni tsari na daban ne da na kuma soya kun ji kun gane, matan azabu ke caja raina dukun tsaya ayawa ne. Waina yan gani kashe ni ne a ma'aiki, koko ni ɗaya ne, koko ne ƙarya kuke ba ku kare ma'aiki duka yan buge ne. To bara ku ji dukkanin mai irin wannan wallahi banza ne, ku zo mu muje a nan za ku kara sanin matansa daukai ne.
Ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki, ga can 'yan maza gefe.
Mace ce farkon shahada a addinin nan na musulunci, bara ku ji yanda suka kashe ta da wani tsarin wulakanci.
Kai ƙarfe ya yi ja za su sa a gabanta dan kafurci, ta sha dukkan ukuba a kansa ta ce kuma babu sassauci. Bayan nan har da duka suka yi mata, kai fa abun ya ɓaci, aka kama mijinta har ɗanta za a kashe, wairanta ya ɓaci. Ta ce musu wanda ya fasa ya raina Allah, ku duba daina ci. A nan suka ɗauki ran nata ba mai magana dan jahilci.
Ni ma ya bani mamaki, kamar mata su ce sai ma'aiki, wai ga 'yan maza gefe.
Kai mai cewa kana son ma'aiki, to kai mai akai maka, sai an magana ka ce tuntunin ka baiwa Habibu gomanka, alhali ka fi son dukiyar ka kan kare masoyinka. To ka ji abun da mata suka yi wa ma'aiki, Allah kai tanka. Ni kan babun yana ci a raina, na rasa yadda zan furta. Wai annabi ne ya ce wa mata sun so shi fa sun cire tuta. Ko dai an ce wa kowan mu kaunarsa cewa ta fa inganta. Malam autan gidan Sidi, zo ka ta yandan Allah su fahimta.
Abin ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki ga can 'yan maza gefe. Malam Musa na kaka za ka ji wata kuma ya aka mata. Dan ta dage akan kara annabi sai suka dinga jibganta. Raina ya ɓaci da ina nan takobi zan ɗauka irinta. Ina rasa gane su ne mazajen ko mu ne a batunta. Irin amma maduka suka yi mata sai da ta kasa mata shi. Wai dan ta ce ma'aiki take so su hakan suke tashi. A nan suka dinga dukan ta har da waɗansu ciki suna nishi. Ta ce in dai akan ɗa ne su ci gaba dan babatun fashi.
Ni abun ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki ga can yan maza gefe.
Bukata ta ma'aiki ka sa mana hannu mu ga ɗaukinka. In muka fito muna da awar ƙaunar ka, ka ba mu kambunka. Duk inda muka ma'aiki ya zamta zancen mu kawai naka. Dan na Amina yarda ka yi mana biza mu ziyarce ka.
Wai dan tsabar butulcin mutane kowa ya ki fahimta, an ce a fito a kare manzan Allah duka sun ki fuskanta. Sai an ce ga kuɗi har faɗa za a yi dan nuna bajinta, sun manta ran kiyama gwani na shi za a yi wa algaita.
Abin ya bani mamaki, mata su fito suna sai ma'aiki ga can 'yan maza gefe.
Yin abun kunya a sai dai mara kunya da shi ya dace, in dai ka shuka kairi cikin lamarin annabi ka dace. Tsaba tsakuwa a nan za a tantance dan gane tatacce, dan gano masu rusawa annabi aiki sai ba mun nace. Ni Musa na kaka na zaba annabi komai ma ku kai nesa, dan na duba gab duniya shi na ji Allah a bakinsa, shi na ji Allah yana cewa sirri na na gaban kurewarsa. Ya annabi kai yi mun dabbai jalabi kar kai yi mun nesa.
Abin ya